Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 44. Banda abuna ma, ai sai a ce baƙin ciki nake da haihuwarta. Saboda haka na tattara abin da zan tattara na bi bayan mijina, shi kam ya yafe zaman kula da shi. Ai ya ji sauƙi, ido na ciko da tarin hawaye, babu abin da zan ɗauka dama. Umani na kallo na da tausayi ta ce, abbansu da ka bar ta ta tafi daga safe, ko abinci ma bata ci ba. Ai fa nan Abba ya hau faɗa sosai akan me yasa ita bata san abin da ya dace ba ne? Dama su iyaye mata su ne suke ɗaure wa 'ya'ya gindin yin abin da suka ga dama a gidan aure. Kuma sai auren ya mutu su zo suna kuka ana ganin laifin miji. Faɗa fa kamar ba majinyacin da ke kan gadon asibiti ba. Ni dai ina ta kuka na ce Umani sai an bani kuɗin mota, na san yanzu ya riga ya tafi. Kuma ba ban san asibitin da suke ba, wayata babu kuɗin da zan kira shi na tambaye shi. Na ana haka Abbayo ya shigo, Abba ya kalle shi ya ce, kai da kuɗi a wurinka? Ya ce eh, ya faɗa yana saka hannu ya ɗebo kuɗi. Abba ya ce nawa ne? Ya shiga ƙirgawa ya ce 1,300 ne. Abba ya ce to ara min ka ba wannan yarinyar. In wayarka da kuɗi ka kira min mijinta. Abba ya ce ai da zan shigo na gansa a bakin motarsa. Ina ma ce ita yake jira. Eh, kira mata shi ɗin dai. Abbayo ya miƙo min waya na saka nambar na kira. Kamar mai jiran kiran kuwa bugu ɗaya ya ɗauka, duk na san bai da nambar. Ya ɗaga yana sallama, na amsa ina cewa ka tafi ne? Jin muryata munafiki ce cewa ya za a yi na tafi, ke ma aikin san jiran ki nake yi. Kin san an kusa shiga da ita ɗakin tiyatar, ya kamata mu je da wuri. Kit na kashe wayar kafin ya ƙara karanto min abin da zai haɗa ni da mahaifina. Na miƙa Abba ya wayar, hannuna na karkarwa ganin irin kallon da Abba ke watsa min. Na musu sallama na wuce ina maidawa da Abba ya kuɗinsa, sai Abba cewa ya riƙe ki je da shi. Kuma kar dai ki tafi ki ɗora kanki damuwa, ni na warke gobe ma sai gida kin ji. Ummani ta rako ne har waje, ranta duk babu daɗi. Tana ta bani haƙuri da ƙare min nasiha. A bakin mota na same shi yana gani na ya murmusa da cewa ai dama na san Abba ne zai ce ki biyo ni. To kin ga hakan ai yafi. Rashin zuwar ki ɗin zai sa a fara ƙananun maganganu. Kin san halinku na mata. Yanzu sai a ce kina baƙin ciki da haihuwar ne. Na ce ai ko su ba su faɗa ba kai ma kana iya faɗa. Yanzu ma ai shagube ka yi. Sai ya ji haushi akan me zan faɗa hakan. Tunda muka shiga motar ban ce da shi ƙala ba. Duk da yana ta jana da magana yana faɗin wai irin wuyar da Zara'u ke sha. Wai ai har da saukar Ƙur'ani aka haɗa, saboda an ce wai asiri aka yi mata akan kar ta haihu, ana so a kwantar da cikin. Yana faɗar haka na jiyo na kalle shi ban iya magana ba, ya ci gaba da bayani. Wai so ake a raba auren, sihirin da aka yi mata babba ne. Ni kuwa kamar na tambaye shi sai kawai na yi shiru. Sai da muka ɓata awa ɗaya akan siyayya da yake tsayawa yi. Sai ya saya wancan ya siya wancan. Ni ko ban ga laifinsa ba, dole ya yi ɗoki, tunda ya jima bai samu haihuwar ba. Ya tambaye ni ko ya siya min abinci, na ce masa a'a na ƙoshi. Wani babban asibitin kuɗi a nan Nasarawa GRA. Haɗuwar asibitin kaɗai zai shaida maka asibitin na masu hannu da shuni ne. Haka yake faɗa min kwanciyar asibitin duk kwana ɗaya 100,000 yake biya. Na ce to Allah ya ƙara horewa, ya ce min amin. Su iya muka fara gani a bakin ƙofa tsaye, da alama ma sun dawo daga rakiya ne. Sai da muka gama gaggaisawa da ɗan, sai da suka gama gaggaisawa da ɗan nata kana nima na gaishe ta ina cewa sun dawo lafiya. Fuska babu annuri ta amsa min kamar dole ne mata. Siyo kika ga damar zuwa kenan. Ban yi mamaki da jin furucin nata ba. Sai na tsare ta da idanuwa cikin yanayin da na san ta girgiza da shi. Na rasa me ma zan ce mata. Tabbas da na san za ta yi min wannan furucin ko gaishe ta ba zan yi ba wallahi. Sai shi ne ya ce da ita, ina ga kin shafa'a ne, ina ga kin sha'afa ne, na faɗa miki an kwantar da babansa a asibiti. Ni kuwa idan yana babanku ko mahaifina mamaki yake bani, da yadda yake kiran mahaifina haka shi ma yake kiran mahaifinsa. Da yanda yake kiran mahaifina haka yake kiran mahaifinsa. Abba sama abba ƙasa. Tahowar nan tamu Wannan tamu da suka yi waya da baban Zahra'u, tamkar zai yi masa sujada. Amma ni da ya je wajen mahaifina gaisuwar ma ina ga so yayi abban ya gaishe shi farko. Iyam mun wani kallo ta ce, "Oh, an yi haka, yo na mance ne. Allah ya sawaƙe, amma dai ai ko sau ɗaya ne kya leƙo ki duba ita mai naƙudar, ba wai ki nemi wuri ki zaman ki ba." Ina murmushi mai ciwo na ce, da yake abin da ya shafe ka shi ya dame ka. Ya yana tsaye, ita dama ban yi karambanin gaida ita ba, muna shigowa da ta gamu da shi ta ɗauke kai. To mai za ta bani? Don haka ban ce da ita komai ba. Haka koya mai jiki ban mata ba, ita ma bata ce mun ba, duk da ta ji zancen ana yi. Ya bani laida ya ce na shiga ɗakin na kai musu, ‘yan uwan Zahra'u na ciki. Na shiga na same su da yawa suna ta fira, da dukkan alama ma sun mance da halin da ‘yar tasu take ciki. Muka gaisa suka amsa min, kada ran kada ham. Na ajiye musu ledan na ce in ji shi, sannan na juya na fita, don ba zan juri kallon banzar da suke min ba. Haka na zauna can gefe kan wata kujera ni ɗaya, idan ka ganni sai kai zaton mureniya ce gaba da baya. Shi kuma yana ta aikin kai kawo zuwa ofishin likita, hankalinsa duk ya ƙi kwanciya. Daga baya kuma sai gashi ya dawo ya zauna wajena yana ta roƙona in ke yi wa Zahra'u addu'a. Ƙarfe 10:30 ana shirye-shiryen shiga da ita ɗakin tiyata, sai ga wata nurse ta zo wajenmu. Ganinta muka miƙe tare da shi, ita kuma tana tambayar, "Ku ne ‘yan uwan Zahra'u Abdullahi?" Da sauri ya ɗaga kansa yana cewa, "Eh, mu ne, an shiga da ita tiyatar ne?" Kafin ta yi wata magana tuni Iyam ta ƙaraso wajen. Ban san me ta gani ba. Ta dafa kafaɗata tana murmushi ta ce, "Ta haihu, an samu ƙaruwar 'yan biyu duka mata. Ina taya ku murna." Ai ji ne tamkar ni aka yi wa haihuwar. Dan ban san lokacin da na kama murna ba. Haƙorana 32 duk a waje. Su Iyam aka yi hamdala, su yaya ma sai murna, aka tafi sanar da 'yan uwa. Don su suna can ɗakin ba su san wainar da ake toyawa ba. Shi kuma yana ƙara tambayar nurse ɗin, "Babu namiji, duk mata ne?" Ta ce, "Eh, duk mata ne. Ba da jimawa ba za a fito muku da yaran, ana gyara su ne." A iya zamana da Nazifi ban taɓa ganinsa cikin tsananin farin ciki kamar yanzu ba. Don zubewa ya kawai ya miƙa sujjada. Don zubewa ya kawai ya miƙa sujjada. Don zubewa ya kawai ya miƙa sujjada. Bayan ya ɗago kuma sai ya dube ni yana, "Kin ga lamarin Ubangiji ko? Mahaƙurci mawadaci. Da na yi haƙuri kin ga lokaci guda ya bani har guda biyu. Nan gaba kuma na san zai bani aboki mai taimaka min kuma insha Allahu. Ki taya mu da murna, Sa'ida." Ina murmushin jin daɗi dan na mance da ni. Ina murmushin jin daɗi dan na mance da wata damuwa. Na ce, "Ina taya ka murna, Allah ya raya mana. Allah ya musu albarka." Kowa dai a wajen murna yake, sai dai duk ana cewa babu namiji sai ga jikinsu ya yi la'asar. Haka ma Iyam tun da aka ce duk mata ne sai fuskarta ta sauya, alamun ba haka ta so ba. Ba a jima ba sai ga nurse ta fito da yara biyu. Ya tafi da sauri ya karɓe su, bakinsa ya ƙi rufuwa yadda ka san gonar auduga. Wato Allah ɗaya ya san farin cikin da mutumin, wato Allah ɗaya ya san farin cikin mutum ke riska. Wato Allah ɗaya ya san farin cikin da mutum ke riskar ka. Wato Allah ɗaya ya san farin cikin da mutum ke riskar kana a ciki idan ya samu haihuwa. Wato Allah ɗaya ya san irin farin cikin da mutum ke riska idan aka sanar masa da haihuwa. Haka ga wanda Allah bai bashi ba. Allah ɗaya ya san irin abin da yake ji a tare da shi. Da taimakon nurse ɗin ɗaukar jariran ya daidaita a hannunsa. Likita ya zo ya ce da shi, "Za su nuna muku ɗakin da aka sauya mata. Sai dai a yanzu mutum ɗaya ne zai iya ganinta. Sai nan da wasu lokuta sannan za a iya shiga." Muka ɗunguma duk muka bi bayan nurse ɗin da ke mana jagora zuwa ɗaki. Shi dai ya kasa baiwa kowa yaran, duk suna hannunsa. Bayan ya gama musu kiran sallah ne ya musu huɗuba, tsautsayi ya ja ni, na miƙa hannu zan karɓa.
Sai ya ce min, "Yi haƙuri, bari su fara jin ɗumin mahaifiyarsu." Ya faɗi hakan yana shigewa ciki. Na jiyo Iyam na faɗin, "To ai ko saboda ma ta tofe yaranta da addu'a gudun masu cutarwar wani. Ba ya ɗauke su ita bata fara ɗauka ba." Sai lokacin na dawo cikin hayyacina, na shiga hankalina, na daina ɓarin jiki. Na haka na koma gefe na rakuɓe. Ta gilas ɗin tagar ɗakin nake hango yadda Nazifi ya haɗa yaran da uwarsu ya rungume yana ta sumbatar ta. Sai bayan awa guda kana muka shiga ciki. Aka baibaye ta, kowa na mata barka. Ta kalle ni muka haɗa ido da ita, murmushi na sakar mata, ita kuma lokaci guda yanayin fuskar ta ya sauya daga farin ciki da take. Sai da ƙyar aka bani yaran na ɗauka, dan nuna ma suka yi ba su san da ni a wajen ba. Sai da innarta ta karɓe su ta miƙo min tukunna. Kallon yaran kawai nake jim tamkar wani ya Kallon yaran kawai nake jim tamkar wani ya karɓe su. Kallon yaran kawai nake jim tamkar kar wani ya karɓe su. Na yi addu'a sosai ina tofa musu, haka kawai na ji soyayyar yaran ta rufe ni. Masha Allah, kyawawa da su, farare tas, ga hanci har baka irin na mahaifinsu. Dukkansu kamar su ɗaya da mahaifinsu. Ni dai ban ga ta inda suka yo kama da babarsu ba, banda haskenta da suka ɗauko. Na shagala da kallon su, yaya ta zo ta karɓe su daga hannuna tana faɗin, Ai daga haihuwar yara a dinga jagwalgwala su, haka ina ji ana ta yada mun magana. Wata a cikinsu na cewa da Zahra'u, ta yi mamaki da ta ga duk mata ne, da aka yi scanning ai an ce mace da namiji ne. Sai wata da ta jima da zuwa, sai wata da bata jima da zuwa ba, kamar ma yayarta ce, Na ji tana cewa, "To ai kin manta kishiya ce da ita, kishiyan ma juya, ai dole za a yi ƙulle-ƙullar ganin an hana haihuwar namiji. Irin su ba su da imani, ba sa zama, kullum a tafe suke cikin jeji." Kuma fa tun da ta samu cikin nan take cewa da ita sai ta dage da addu'a. Nake cewa da ita sai ta dage da addu'a, kar ta yi sakaci don yanzu kishiya za ta iya hana ta haihuwar ma. Kin ga da irin baƙar wuyar da ta sha ai kwana, kin ga da irin baƙar wuyar da ta sha ai. Kwana kusan 10 ana naƙuda, na yi imani asiri ta yi mata. Ta so kwantar da cikin ne. To Allah ya sa mu ƴan uwanta ba a zaune muke ba, a tafa muke mu ma. Maganar ta soki raina, na ƙasa da kaina ina ambaton Allah. Ina jiyo ana kwaɓarta da cewa ta yi shiru ga ni a zaune. Sai can ta jiyo ta kalle ni da cewa, "A wai ita ce ma kishiyar tata? Ni wallahi ca nake wata a cikin 'yan aikin gidan ne." Tabɗijan. Iyam ta kawo ruwan rubutu tana cewa a bawa yaran, wai saboda mahassada kar su cutar da su. Tunda ba kowa ke murna da zuwan nasa ba. Gaba ɗaya sai na ji na tsani kaina, kamar na tashi na fita. To amma me amfanin fitar? Gwara ma na zauna tunda maganganun nasu ba fito min za su yi a jiki ba. Fata na ɗaya kar Nazifi ya ce a nan zai bar ni na kwana. Dan na san ba zan dan ban san ya zan yi ba. Haka suka yi ta yada maganganu mai zafi. Na nuna kamar ban ji su ba. Na nuna kamar ban ji su ba, duk da kowanne harafi na cikin maganar nasu sai ya taɓa zuciyata. Ita kuma sai zuga ta ake yi akan kar ta yi saken wata ta nemi akan kar ta yi saken wata ta nemi ta yi mata rainon 'ya'ya. Da haka ne ake raba 'ya'ya da daga haka ne ake raba uwa da 'ya'yanta. Iyan kuwa sai albarka take ta sa mata, tana ta faɗa mata wai duk abin da take so za ta yi mata, tunda har ta bawa shalelanta yara. Sai ƙarfe 1 Nazifi ya dawo ɗakin. Ce nake ma ko ya tafi gida ganin dare ya tsala haka. Ashe yana can gurin likita yana ƙarasa biyan bil. Kowa ya tashi ya fita aka bar mu daga ni sai shi sai Zahra'u. Kujera ya ja ya zauna a gaban gadon, ita kuma tana daga kwance, yara na kusa da ita. Ya shiga yi ma yaran wasa yana cewa da ita, "Sannu uwar yara na, fatan dai babu inda yake miki ciwo ko?" Ta ce, "Ciwo ko akwai shi kam. Ciwo akwai shi kam uban ‘ya'yana, kai ma kuma sannu domin tare muka sha wahalar naƙudan nan. Babies sun wahalar da mu honey." Ya shafo fuskarta yana cewa, Ke dai sannu da ƙoƙari, kin ga scanning ɗin bai ke dai sannu da ƙoƙari baby. Kin ga scanning ɗin nan bai zama gaskiya ba, ya faɗa da sanyin murya. Daga ji ba yadda zai yi ne, amma ya so a ce namiji aka haifa. Hannu ta sa ta riƙe shi tana cewa, kar ka damu da wannan daɗin twins. Cikin da ya baka mata biyu, shi zai ƙara baka maza ko nawa kake so insha Allahu. Ni ai farin cikinka nake so, don haka zan cika maka gida da yara har sai ka ce sun ishe ka. Ni ba zan hana ka haihuwa ba honey. Cikin nuna jin daɗi ya ce, na gode sweetie, Allah ya miki albarka. Na yi musu huɗuba da sunan Iyam da Momi. Salamatu da Shema'u. Take annurin fuskar ta ya canza, haba honey. Haba honey kuma, haba honey kuma don Allah. Sun zo a zamani sai ka sa musu waɗannan sunayen tsofaffin, ni kam gaskiya ba da su za a ke kiran sunayensu ba. Ta yi magana murya tana nuna rashin jin daɗi sosai. Shi Matrus ya yi bai ji daɗin abin da ta faɗa ba, amma sai ya kaudar da abin ya ce, kin gane su kuwa? Wace ce babba, kin gane su kuwa? Wace ce babba, wace ƙarami? Wace ce babba, wace ce ƙarama? A kumbura ta ce, ni ina zan sani, abu iri ɗaya ba bambanci. Sai ya yi murmushi. Sai ya murmusa kunci yana nuna mata wacce ke kan hannunta ya ce da ita, ita ce Hassana Salamatu, wannan kuma Husaina Shema'u. Kin san ta yadda za ki gane su kuwa? Wuyan Usaina akwai tawadar Allah. Kin ga bata ina ga bata san lokacin da ta saki guntun tsaki ba, har shi kanshi sai da ya yi har shi kanshi sai da ya dube ta. Har shi kanshi sai da ya dube ta, ransa ya soshi sosai. Ta ɗauke kai gefe ta ce, za a dinga ce musu Nur da Iman. Za a rinka ce musu Nur da Iman. Ya kaɗa kansa da cewa, duk yadda kike so, amma dai ba za a ɓoye musu suna duka ba. Dole a makaranta za a ke faɗin asalin sunayensu. Kuma banda abinki, Salamatu fa Ummu Salma ne. Ƙauye ne suka ɓadda shi da cewa Salamatu. Ranta babu daɗi ta ce, ni dai da ka yi shawara da ni, ba lallai sai mun yi musu takwara ba. Tsakanin da Allah duk sunayen nan masu daɗi da ake sawa yara yanzu ka tashi ka sawa yara sunayen 'yan gidanku? Ko ni kaina furucin nata sai da ya ban haushi. Ai ko ba komai sunan mahaifiyarsa ne ya saka. To ya za ta yi? To da Jummai ɗin da ake ce mata ya saka fa. Ko da yake ai har da na uwarta ta nuna ba ta so. Ransa kuwa ya ɓaci yana gaya mata cewa saboda ya yi ransa ya ɓaci yana gaya mata cewa saboda ya mata kara ya saka har da sunan tata mahaifiyar, shi ne za ta rinka faɗa masa magana. Nan da nan ya hau sama ganin abin nasu na neman zama babba. Ganin abin nasu na neman zama babban rigima, sai na tashi zan fita waje. Dan ina ga ta manta cewa ina wurin, amma dan kirsa bata bari hakan ta faru ba. Waigowa yana duba na ce, zan bar ki a nan ne ko mu tafi tare? Na ce a'a, tare za mu wuce. Ba za ki zauna tare da yaran ba? Na ɗan yi murmushi na ce, ai tare muke da su. Ai muna tare da su. Sannan na kalle ta na ce, to maman 'yan biyu, Allah ya ƙara lafiya. Kuma Allah yi wa yaranmu albarka ya raya su da imani. Ba ta da niyyar amsa mini, sai ma nono da ta fito da shi tana faɗin ya taya ta saka wa yarinyar da take kuka a baki. Wa idan ta motsa tana jin zafi sosai. Ƙafafuna suka kama rawa, na nufi ƙofa da sauri zan fita, sai na ji yana cewa da ita, kin yi mata ya mai jiki kuwa? Har yanzu babanta yana asibiti. A daƙile ta ce, ya mai jiki? Allah ya bashi lafiya. Na amsa da amin na gode, kana na fita na bar su. Ina fita ban tsaya ganin ana min ina fita ban tsaya ba ganin ana min kallon wulakanci, kawai na zaɓi na wuce waje na jira sa. Sai da na gaji da tsaiwa har ina tunanin ma ko mun fasa tafiyar ne kwanan asibiti za mu yi. Dan 2 na dare ne ke kai kawo. Ina ƙoƙarin tsugunawa sai gashi ya fito. Ya buɗe motar zai shiga. Na buɗe motar zan shiga babu sai cewa ya koma baya da Iyam za mu tafi.
Iyam na gaba, ni da yayi muna baya. Sai dai muna kan hanya Iyam ta tambaye shi ko ya faɗa wa malam, ya ce a'a, yana jin nauyi ne. Faɗa ta kama masa da cewa Allah ya baka arziki babba ka ce kana jin kunyar faɗa wa mahaifinka? Ko dan kaga har yanzu yana jin haushin ƙara auren naka. To shi ya zai yi da abin da Allah ya tsara? Sai ta ce ya tura mata kati a wayarta. Tura mata yayi, ta miƙa wa yaya wayar tana danna mata lambar malam. Ta kira tana shaida masa haihuwar. Sai kuma na ji tana faɗin ita fa ya ƙyale ta ya rabu da ita da maganar dawowa gida. Banda abinsa, ai gidan ɗanta take zaune, ba baƙon waje ba. A daren na haka muka kai yaye har gidanta can ƙwallo tukunna muka wuce. Ai kuwa 'yan sanda sun tsare mu ya fi sau uku. Duk inda muka tsaya sai dai ya ba su cin hanci sannan su bar mu mu wuce mu tafi.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.